Kuɗaɗe ne da fiye da wajen miliyar 82 na sefa gwamnati ta zuba domin gyaran wannan hanya da ta gargare tsakanin Tsarnawa Tawa mai tsawon kilomita 115. Bikin soma waɗannan ayyukan da na gyaran hanya an yi shi ne a ƙarƙashin jagorancin ministan gine-ginen manyan birane na wannan ƙasa tamu, Kanal Major Salisu Muhammad Salisu, tare da kasancewar gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da sauran hukumomi na bariki da na gargajiya daban-daban. Bayan jawabin barka da zuwa na magajin garin Tsarnawa, daga nashi wajen shi ma gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, ya yi tsokaci kamar haka.
Lokacin da shugaban kasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani ya zo nan, shi ministre yana nan, yana cikin délégation ko. Kun ji abun da ya gayi, ya ɗauki amana. Yau sai mu ce alhamdulillah rabbil alamina. Sai ku yi roƙon Allah, ku kara du'a, mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Hanyar nan da za a yi, yayi mun alheri.
A lokacin da ya ɗau jawabi, ministan gine-gine da raya birane, Kanal Major Salisu Muhammad Salisu, ya yi bayani kam haka.
Allah ya nuna mu kamar yadda shugaban ƙasa mai girma mai daraja, shugaban majalisar ƙoli ta ceton ƙasa ta soji, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi alkawali, insha Allahu za a diba a kawo ƙarshen kukan da jama'a suke yi bisa wannan hanya mai tsawon kilomita 115 daga Tsarnawa zuwa Tawa. Yau alkawarin da shugaban ƙasa yi na za a zawa a diba a gani, an diba an gani, kuma mun zo don mu tabbatar da an aiwatar da bikin fara wannan aiki na hanya daga Tsarnawa zuwa Tawa. Kamar yadda na huɗu da harshen Turanci, Allah da ikon siyasa, kamfanin wanda za aikin da wanda za su kula da tabbatar da aikin ya daidai duka 'yan ƙasar Nijar ne. To ya zo abin godiya da abin farin ciki gare mu duka. Muna kira gare su su tabbatar da insha Allahu mutanen da za su ɗauka za aiki, yara namu da ke nan, a tabbatar da an ɗauke su an sa su aikin nan don ya zama na farin ciki gare su, kuma ya kare wannan ƙoƙari da yaran da suke su ƙetara waje neman wani abinci. Ga al'umma duka muna kira su ba da goyon baya ga wannan aiki da ake, saboda wannan aiki ana yin shi da kuɗi masu yauni da sunan talaka gaba ɗaya. To kenan mu tsaya mu kare shi don mu tabbatar da wannan kuɗin da an kasa mun nuna muna jin ciwon su, kuma za a yi ƙoƙari har tsawon shekaru masu yawa wannan kwaltar da za a yi za ta yi mana amfani.
A game da wannan ƙoƙari da gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi gyaran wannan hanya mai tashi Tsarnawa Zoketawa mai tsawon kilomita 115, za a ɗau tsawon watanni guda 24 insha Allah, kuma ma'aikatan nan da ake ce ma AGBTP ta Umaru Mai Nasara ita ce ta ɗauki ɗawainiyar yin waɗannan ayyuka. A ƙarshe dai mu ƙara bayyana muku da cewa ministan gine-gine na wannan ƙasa tamu, Kanal Majar Salisu Muhammad Salisu, ya kai ziyarar ban girma gidan mai martaba sarkin Birnin Konni Muhammad Salisu Sardauna da mai martaba sarkin Hillani Muhammad Barte, gaisuwan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Mamman Sani Masallaci, ya gudanar da wani rangadi a cikin gundumomi da dama na jihar, inda ya je domin ci gaba da jawo hankalin jama'a akan muhimmancin da ke akwai na su ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga duk wasu ayyukan ci gaban ƙasa da shugaban jamhuriyar, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya sa gaba. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Kasu Muntare aiko mana daga can Damagaram.
Tsawon kwanaki da dama mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, wanda ke tare da yara, wato magatakar ranar ofishin da yake wa jagoranci Malam Idrisa Abu, da kusoshin ma'aikata na jiha da wakilai na huskar jami'an tsaro, ya zagaya cikin ƙauyuka daban-daban a huskar departement ta Gure, departement ɗin Taskayar, departement ɗin Damagaram ta Kaya, departement ɗin Belbeji da kuma departement ɗin Tano. A dukkan waɗannan wurare da mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya kasance, ya samu kyakkyawan tarbe tubarkalla daga tururuwar al'umma maza da mata.
Waɗanda suka fito da fifi domin nuna masa wato kyakkyawan tarbe mara misali, alamar tabbatar da cewa suna shaƙe da gurin ganin magabatan ƙasar nan sun kawo lalle tasu gudunmuwa domin ci gaba. A taƙaice, suna nuna goyon bayan su dumu-dumu zuwa ga magabatan ƙasar nan cikin kokowar da ake domin gina Nijar sabuwa. A saboda haka, a dukkan waɗannan wurare, gwamnan jihar Damagaram da zaran ya ɗauki magana yakan isar musu da gaisuwar magabatan ƙasarmu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, da Firaminista Ali Mahamane Lamine Zeine, da mambobin wato majalisar ceton ƙasar mu CNSP, da kuma mambobin gwamnati. A dukkan dai wato waɗannan wurare, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani yakan ba da ƙarfi bisa kan zancen tsaron ƙasa, kwanciyar hankali, dukkan abin da ya shafi yunkuri da ya kamata mu dan aiki kafada da kafada tsakankanin al'umma, zancen kiwon lafiyar al'umma, zancen abin da ya shafi tarbiyya, da kuma ma wannan yunkuri da al'ummar ƙasarmu ta saka a sahun gaba domin kare mutuncin Nijar, da kuma gudunmuwar da ya kamata kowa ya riƙa kawowa wajen asusun nan na ƙasa domin tallafa ma jami'an tsaro da ma gwamnatin ƙasar mu gabaki ɗaya cikin koko da ake don ƙarfafa wannan tafarki na samun cikakken 'yanci a faɗin jamhuriyar Nijar. A ko ina kuma mai girma gwamnan sha yakan cewa a haɗa kai, a gama ƙarhi da ƙarhe gu ɗaya, mu buɗe idanuwa da kunnuwa sosai da sosai, mu haɗa gwiwa da jami'an tsaro, mu samu kyakkyawar hulɗa tsakankaninmu da su ta yadda za mu yi taka tsantsa don kare dukkan ƙauyukanmu, dukkan gundumominmu, dukkan jihohinmu, a jimilce jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Akan haka ne ma wato aka ƙara jaddada ma jama'a irin waɗannan lambobi daban-daban da ya kamata kowa ya aiki da su da zaran ya ga wani mugu ko wani wanda bai amince da shi ba, a sanar da iko mafi kusa, musamman ma a wannan lokaci da muke ƙoƙarin girka Nijar sabuwa. In shi mai girma gwamnan jihar Damagaram, yana da kyau kowa ya kawo tashi gudunmuwa, mu haɗa ƙarhin da ƙarhe gu ɗaya ta yadda za mu yi taka tsantsan cikin wannan kokowa da muke domin ci gaban ƙasarmu. Kuma kokowar da waɗannan magabata ke yi shine kalkaji kalka ƙara, mu hi ƙarhin abincin bakinmu, mu samu ingantaccen kiwon lafiya, ya zamanto jiharmu ko ƙasarmu gabaki ɗaya ko ina ɗalibai yaranmu maza da mata sun sami ilimi na gari. Ta wannan hanya ce za mu gina wannan ƙasa tamu ta kowane fanni ba tare da mun meka wani ƙoƙon bara ba ga wata ƙasa can daban. Masana da ku a ƙarshe cewa a dukkan wuraren da ya samu wato ya ziyarta, mai girma gwamnan jihar Damagaram haka yakan sauraron mahimman jawabai daga prefe-prefe na departament, misali Kapitan Isiyaka Daɗe na Tesker, Kwamandan Halidu Adamu na Gure, Kapitan Elijah Adamu Bawa daga Damagaram ta Kaya, Kapitan Nomo Shekarau daga karkarar Belbeji, da kuma Commissaire Principal de Police Musulman na Tano, tare da gudunmuwar wakiltaccen hukuma na waɗannan yankuna, sannan da sarakunan gargajiya waɗanda ɗaya bayan ɗaya kan ɗaukan magana domin nuna irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan suke domin ganin an samu kyakkyawar rayuwa da inganta dangantaka, hulɗa da tsaro a ko'ina cikin faɗin jiha, a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu.
Ta zamana alhamdulillahi, domin gari wajen 983 daga sun yi shuka. A wannan lokaci muna iya cewa damana wani wuri ya tashi, wani wuri kuma ya hudda kai, musamman a yankin Gusum kamar gundumar Gaya da gundumar Falmey. Kenan alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin a fannin abinci ya wadatas a bisa kan kansinai, musamman a ɓangaren farashinsu, wanda wasu 'yan kwangila da suke neman su ƙara kuɗi a bisa kan wannan kayayyakin. Ga dai daraktar kula da fannin noma a jihar Dosso, Ibrahim Musa.
Damana a cikin jihar Dosso tana tahiya, tunda muna da kamar gari 1983 duka garuruwan da ake noma. To a halin yanzu duk wannan garuruwan sun yi shibka, don alhamdulillah za mu ce damana tana tahiya yadda kamata. Kuma cikin huska wajen tsarin cije-cije da dama dai za a ci babu cije-cije da abun da sauƙi. Stade phenologic kenan, yadda shibka take, mun tayi daga shi leve kamar hatsi ya ɗan hoto, an shuka hoto, har zuwa shi wannan hidda kai da ɗan zuwa disa mana hidda hure kamar disa disan nan. Mun same su a department kin Gaya, a commune kin Bengu, commune kin Tunuga da Dailu. Don sannan kuma nan haka Falmey Alhamdulillah, bana ma mun samu wannan taimako na kyauta. Kuma shi menene ya bambanci na bana? Gwamnati da kuɗin shi ne sai su aka yi ƙoƙari a kawo mana wajen ton 500. Banda wannan akwai taki engrais, akwai engrais kaima, akwai shi har cikin commune commune, wuri wuri. An yi point de vente, muna suivre kin farashin kasuwa dabar mu gani est akwai, sannan kuma da prix a kilogram nawa ne. Akwai abinci cikin magasin magasin na commune, kenan akwai abinci. Kenan 'yan kasuwa ba su samu wannan sa'a na cewa a samu irin wannan tashin gwabro na farashi na abinci, insha Allah.
Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel IOS. Yi ma Prime Minister wannan fasfor na IOS ya biyo bayan wanda aka yi wa shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani a ranar 16 ga wannan watan. Saboda haka biyo bayan wannan fasfor, wato hakan na nuna cewa shugabannin ƙasashen guda uku na kan hanyar su ta ganin cewa wannan ƙungiya ta yi nasara ta kowane hali. Saboda haka bayan an yi ma Prime Minister hoto, sannan an ɗauki dukkan bayanan da ake buƙata domin yi ma mutum fasfor, shugabannin ma'aikata ta DST sun yi ma Prime Minister cikakken bayani akan ire-iren fasfor ɗin da ita ƙungiyar ta ƙasashe mambobin yankin Sahel IOS ke da su.